Bismillahi Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 34. Ta bi bayansa da kallo, sannan ta rufe idanunta alamun Allah ya kawo mata agaji. Dan bata san wani irin yaƙi za ta yi da zuciyarta ba idan har suka zauna yin magana. Adam ya limshe idanunsa sanda yake zaune a wani ɓangare na falon da ke hanyar zuwa kicin. Waya ya gama yi yanzu da abokin aikinsa Nasir, akan wani kes da suke tare. Nasir ɗin ne ya nemi da ya shigo don su fitar da wani sakamakon sauti da aka tace musu game da shari'ar da suke yi ta wani saurayi da ya kashe ƙanin mahaifinsa. Amma kai tsaye sai ya shaida masa cewar ba zai iya fitowa ba, don ko ƙofar gida baya son fita. Hutu yake buƙata, irin wanda ya daɗe rabansa da shi. Ya kurɓi kofi ɗin da ya haɗa a hankali, sannan ya koma da baya ya jingina da kujerar. Yau sati 2 kenan da tarewarsa a gidan. Kuma a cikin waɗannan kwanakin, yana tunanin ya cimma tsarinsa na bawa Fadila isasshen lokacin da hankalinta zai kwanta. Dan a yanzu ya lura fatarta ta yi haske kamar yadda take a baya, sannan idanunta sun washe kamar madara. Babu wannan ɗashewar, babu firgici a cikinsu, balle kuma wani tunani. Shi yasa yanzu yake ganin kamar lokaci yayi da shi da ita za su zauna su yi magana ta fahimta. Dan ya fara shiga damuwa game da yadda ta kasa sakin jikinta da shi har yanzu. Ba abin da yake haɗa su sai gaisuwa kawai. Daga nan kuma ba za ta ƙara ce mishi komai ba, sai idan shi ne ya tambaye ta wani abun. Sannan in ba gaisuwar ba, baya maganin ta kwata-kwata. Idan ta shige ɗakin ta shi da ita kuma sai gobe. Da farko shi ma ya taya ta gudar masa ne don kar ya takura ta, amma kuma yanzu abin ya fara damunsa. Gani yake abin da take yi laifinsa ne. Don farko shi ya saka mata wani fata da ya sa har yanzu ta kasa karɓarsa a matsayin mijinta. Wataƙila da bai mata wannan alƙawarin ba, da yanzu abubuwa sun fara tafiya daidai a tsakaninsu, wanda hakan ne fatansa. Dan baya son a samu ɓullar wata matsala ko yaya da za ta kai ga sanin kawu Ibrahim. Shi yasa dole ne ya kawo ƙarshen duk wata drama da ke faruwa a zuciyarta kafin ya rasa ta inda zai fara. Bayan wani lokaci ya ji ƙarar motsi daga kicin. Hakan ya tabbatar masa cewar baƙin nata sun tafi kenan. Dan haka ya miƙe ya ajiye kofin hannunsa ya nufi can. A tsaye ya same ta. Ta juya baya tana aikinta, yayin da kicin ɗin ya gauraye da ƙamshi kala-kala. Ta canza kayan jikinta zuwa wata doguwar riga kalar yelo mai haske. Bai sani ba ko telan da ya ɗinkin ne bai san awonta ba, amma an yi ƙasar rigar ne yana ɗan jan ƙasa, wanda ya daɗa fito da kyawun ɗinkin. Wani abu ya wuce cikin maƙogaransa don ta yi masa kyau matuƙa. Musamman kalar kayan da suka fito tar a cikin kalolin baƙi da ruwan toka na kicin ɗin. Sai ya zama kamar an saka kala ne a kanta ita kaɗai. Allah ya sani duk da ba wani sabo suka yi da ita ba har yanzu, amma yana jin daɗin zama da ita don ya saba da rayuwa a gidansa yanzu. Ya yarda da duk magana da malaminsa ya gaya masa a ranar da Sa'id ya fara shaida masa cewar ya yi aure. Aure rahama ne Adam. Yana da darajoji mai tarin yawa. Kai kanka a yanzu zaka fi jin ka zama mutum, kuma zaka samu nutsuwa fiye da kowane lokaci. Sannan kuwa idanun al'umma, girman ka sai ya ninku a kan da. Ya yarda da haka, saboda yanzu ko su Sa'id girman da suke bashi daban ne. Sannan shi kanshi ya kwana 2 rabansa da zuwa wajensu. A kullum ya tashi daga aiki tunaninsa na kan hanyar komawa gidansa ne kawai. Yanda zai dawo ya tarar da ita, kuma ya kwanta da tunanin cewa waɗannan idanun da yake bacci da su kullum, a yanzu suna ‘yan taku nesa ne da shi kawai. Gashi kuma ya fara sabawa da cin abincinta. Kalolin girkinta da ke haɗewa tsakanin American dishes da kuma na Najeriya. Wataƙila kuma zuciyarsa na ɗokin ganinta ma a kullum. Ganin simple ɗin shigarta mai kyau, kamar yanayin kayan gidan. Wata rana yakan ji kamar ya gaya mata cewar ta yi kyau, amma idan ya faɗi hakan, bai san wani irin kallo zai tsinta a idanunta ba. Fadila ta jiyo ta kalle shi a lokacin. Yana tsaye ne a jikin ƙofar kicin ɗin. Hasken ranar da ke shigowa ta blinds ɗin kicin ɗin ya haska a fuskarsa. Hakan ya sa ta ga abin da bata kula da shi ba ɗazu. Ya yi gyaran fuska da kuma saje, wanda ya sake fiƙe kamannin fuskarsa. Bakinsa ya motsa cikin wani guntun murmushi, wanda ta ji shi har tafin ƙafarta. Ta yi saurin juya ta ci gaba da haɗa biredin sandwich ɗin da take. Baƙin naki sun tafi? Ta tsinci muryarsa tana ƙarasowa ciki. Eh, sun tafi. Ta ce ma in baka haƙuri ko sun tashe ka da wuri. Za su yi tafiya ne Lagos, shine suka zo su min sallama. Bai amsa hakan ba, sai ya ce ashe kin fara sabawa da mutane. A cikin kanta ta lalubo wani magogi ta goge abin da muryar ta sake ƙoƙarin yi a zuciyarta kafin ta bashi amsa.
Sun dai shigo ne wancan satin mun gaisa kawai, shi yasa ta zo min sallama kan na ji su shiru, don ta ce za su daɗe ba su dawo ba. Ya gyaɗa kansa sanda ya tsaya 'yan tako kaɗan da ita, inda ta ajiye wani farantin tumatir da take yankawa. Ƙamshin turaren ta wanda ya haɗe da sabulun wanka ya ratsa cikin kwanyarsa. Amma a yanzu da yake kusa da ita, ba wannan ne ya fi ɗaukan hankalinsa ba. Idanunta. A yau ta saka musu wani zirin baƙi da ya ƙara fito da girma da kuma ƙyallinsu. Hakan ya shiga tsima zuciyarsa, sai kawai ya juya ya ɗauki wuƙa gefe, sannan ya shiga ƙarasa yanka tumatir ɗin cikin ƙwarewa, kamar wani shahararren chef. Abin da ya ba Fadila mamaki kenan, bata san sanda ta kalli yadda hannunsa ke sarrafa wuƙar ba, sannan kuma fuskarsa. Sai ya girgiza kansa yana faɗin, idan kina shirin tambayar ko na yi aikin girki ne, to a'a. Muryarsa a sarƙe take, kamar mafi yawan lokutan da yake mata magana. Saboda haka ta haɗiye yawu da kyar, sannan ta juya ta ci gaba da abin da take. Ko dai tunanin kike ba haka ba ne? Bata ji me ya ce ba, da haka ta ɗan tsaya da abin da take ta ce na'am. Ko kina tunanin ba gaskiya na faɗa ba ne? Ya maimaita mata. Sai ta yi saurin girgiza kanta ba tare da ta kalle shi ba. Ta ce ta ya zan ce ba haka ba ne, bayan ban san rayuwarka ta baya ba. Yana ci gaba da yankawa ya ce tunda baki san komai a kaina ba, kenan idan na ce miki na yi rawar circus a baya zaki yadda. Ta ɗan tsaya da abin da take, sannan ta saki murmushi. Magana ta bata dariya sosai, amma sai ta gintse ta hanyar girgiza kanta. A'a, banda irin wannan. Saboda me? Ya tambaya. Ta cije leɓanta don kaucewa yin dariyar da bata sanya aka yi ta tsallake komai na zuciyarta ba ta taho. Sannan ta shiga jera biredin akan plate ɗin wainar ƙwan da ta soya kafin ta amsa. Ai ba kai kama da irin waɗannan mutanen ba. A lokacin ya gama yanka tumatir ɗin, sannan ya miƙo mata. Sai dai ya lura kamar dariya take yi, don haka ya fasa bata plate ɗin sanda ta miƙo hannu. Ya ce ba dai wai hango ni kike ina rawar circus ɗin ba ko? Fadila bata sanya aka yi ta tsinci kanta a wannan yanayin ba. Ta dai ji kawai komai ya kwance mata ne, da haka bata san sanda ta juya masa baya ba, sannan ta rufe fuskarta da tafin hannunta ta shiga yin dariya. Mamaki ya kama Adam sosai, dan zai iya rantsuwa bai taɓa ganin dariyarta irin haka ba, ko lokacin da suna Amerika, saboda sautin dariyar na gaske ne da ke fitowa zallarsa. Ba kallon fuskarta yake ba, amma ya san dariyar ta yi mata kyau sosai, shi ma kuma ta yi masa kyau. Ashe dai samun haɗin kanta ba abu ne mai wahala ba. Ashe zai iya shawo kanta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kamar yadda yake janyo hankalin alƙali a kotu. Wataƙila da gaske ne da mutane ke cewa yana da wata baiwa ta iya yin tasiri a zuciyar mutane. Ya limshe idanunsa a hankali yana fatan abubuwa su tafi masa daidai, kuma cikin sa'a sai addu'arsa ta karɓu. Don a tsakanin wannan Asabar da Lahadin, ya yi nasarar sa Fadila ta fara sakin jikinta da shi. Don bai je ko ina ba weekend ɗin, kuma bai fasa janta da hira kala-kala ba. A cikin hirar tasu ne ma kuma ya samu damar bata labarin rayuwarsa ta baya, da kuma labarin iyayensa, da yadda aka yi zo har Najeriya. Kuma in har bai yi kuskure ba, ya hangi wani abu kamar tausayawa a idanta, sanda yake bata labarin. Daga baya ma sai ya fahimci bayan tausayi, wataƙila labarin ya tuno mata da wani abu mara daɗi ne a tata rayuwar. Dan kallo ta riƙa masa irin na wanda ke tausaya wani ba tare da ya san hanyar da zai bi ya gyara al'amarin nasa ba. Kuma bata ƙara cewa komai ba daga nan. Ta tsira kofin hannunta ido ne kawai, tana juya shi ba tare da ta sha abin da ke ciki ba. Saboda haka ya matso ya zare shi daga cikin hannunta, ya ajiye a ɗan ƙaramin tebul ɗin da ke gefen kujerar. Abubuwan da suka faru da su a baya sun riga sun shuɗe. Kuma damuwa da su a yanzu babu abin da zai canza. Don haka kamar yadda ta faɗa masa a baya ne, kamata ya su fuskanci abin da ke gabansu kawai. Ya ce ki gaya min wani abu game da ke. Me kika yi a Najeriya bayan kun dawo? Ta gaya mishi cewar ta zana jarabawa shiga jami'a, har ma ta samu gurbin karatu a nan jami'ar Abuja. Sai dai saboda abin da ya faru a yanzu haka an koma hutu, kuma har an ci semester guda babu ita. Kina ganin zaki koma ko kuma zaki canza wata makarantar? Ya tambaye ta bayan ta kai ƙarshe. Sai ta jiyo ta kalle shi. Wannan ƙyallin idanun nata ya ƙara tsima shi. Ya yi saurin ɗauke kanshi tun kafin zuciyar shi ta bashi shawarar wani abin daban. Da gaske yake, idan har ba ta son komawa wacce makarantar zai nemo mata private university mai kyau, wadda za a iya samu su shiga sabon section yanzu. A'a, na yanke shawara ajiye semester ne kawai, sai in koma wani section ɗin, don bana jin daɗi zai ji daɗi idan har na canza. Kin yi rahoton haka? A'a, amma mun yi magana da mami ta ce za ta je. Mami.
Mami. Bai san so nawa ta ambaci sunan matan nan ba tun sanda suka fara magana. Babu ta yadda wani zai ce ba mahaifiyarta bace idan har bai sani ba. Ta riga ta bata wani matsayi mai girma a zuciyarta. Kuma bai sani ba ko akwai ragowar irin wannan matsayin a zuciyarta yanzu. Daga nan inda yake zaune yana iya jiyo sassanyen ƙamshin da ke tashi daga jikinta, wanda ke ƙoƙarin haddasa masa tunani kala-kala a cikin ransa. Ya haɗiye yawu da kyar yana tunanin watakila wata rana zai duba ɗakinta ya ga sunan wannan turaren. Ina so in faɗa ma wani abu. Muryarta ta shiga kunnensa kai tsaye ba tare da zato ba, kuma kafin ya amsa ta ci gaba da cewa, lokacin da aka kai ni kurkuku, Kutama ya je ya same ni a can. Bashir ya juyo ya kalle ta da tsantsar mamaki. Kutama, me ya je yi wajenta? Me ya mata? Na san komai ya wuce a wajenka. Irin wannan shari'a kana yin ta ne kullum. Shi yasa nake so na faɗa maka ko da wata shari'a za ta sake haɗa ka da shi. So yake ta tsallake duk wannan bayanan na gabatarwa, ta faɗa masa abin da ya faru kai tsaye kawai. Amma saboda tsabar abin da ya fara ji a zuciyarsa game da sunan Kutaman da ta ambata, sai ya kasa tsinto muryarsa. Ya je ne da zancen cewa mu siyi wasu shaidu a wajensa idan har ina son in sami ‘'yanci na. Don wai da waɗannan shaidun guda biyu kaɗai kotu za ta iya yanke min hukuncin kisa ko na ɗaurin rai da rai. Amma idan har muka siya, to zai tattaro komai ya bamu, shi kuma ya fasa gabatar da su a kotun yadda za mu yi nasara. Ya ce min kai ma ya same ka da zancen, amma baka yadda ba. Sai dai na san ba haka ba ne, shi yasa na faɗa maka. Sanda ta faɗa hakan, Fadila ta ji ƙwalla na neman cika mata idanu. Kamar yadda yake faruwa duk ranar da ta tuna rayuwa cikin kurkukun nan da hargitsinta. Wutan NEPA ta ɗauke a daidai wannan lokacin. Wataƙila kuma a sannan ne mai gadi ya zaɓi wannan lokacin wajen yin zagaye a unguwar, don ba a kunna mita sola a take ba, kamar yadda ya saba. Saboda haka duhu ya mamaye ko'ina, kuma manya-manyan labulayen falon suka taimaka wajen hana hasken farin wata shigowa. Ɗakin ya yi dinɗim, ba ta iya ganin komai kuma ba ta iya ganinsa. Amma tana iya shaƙar wannan ƙamshin da ta daɗe da yi wa tambari da nasa. Bayan haka me ya faru? Ban yi niyyar sauraron sa ba da farko, amma ya tsaye da ni cewar ya san inda ka tafi a lokacin. Ya faɗa miki kuma? A'a, ya yi amfani da wannan damar ne kawai don in saurare shi. Kuma kin yarda da shi a lokacin? Muryoyinsu a hankali suke fita, suna kanannaɗewa da junansu ta cikin duhun ɗakin. Kuma tasirin duhun ya sa Fadila ta ji ƙwalla idonta tana ƙaruwa. Saboda haka muryarta na rawa ta ce, ba zan taɓa yarda da mutum irinsa ba. Ta ya kuwa za ta yarda da shi? Bayan tana ganin yadda yake dagewa a kotu wajen ganin an hukunta ta, saboda wasu kuɗaɗe kawai da duk yawansu ba zai shafe dogon lokaci yana ganin su ba. Zuciyarta ta matse da tunanin mutane nawa Kutama ya sa aka kashe a baya, ko kuma aka datse wa rayuwar ‘yanci akan gaskiyarsu, wanda ita ma ba don taimakon Allah ba, da tuni ta shiga jerin lissafinsu. Muryarta ta shaida masa cewar kuka ne ke shirin ƙwace mata, kuma ya san tunanin halin da ta shiga ne a baya saka haka. Bayan gama shari'an nan, ya sa an tsorata Kutama tsawon sati 2 da wata takardar bogi ta cewar za a kore shi daga aiki. Dan ya riga da ya rantse cewar sai idanunsa su ma sun shiga irin firgici da tashin hankalin da ya sa idanun Fadila a baya. Sai dai da a ce bayan ya san wannan maganan ne, da sai ya bi duk wata hanyar da zai iya bi ya mai da takardar nan ta zama ta gaske. Yadda shi ma zai shafe rabin rayuwarsa yana jin zafin haka. Duk da duhun ɗakin, yana iya ganin yadda ta kai hannu tana goge hawayen fuskarta, sannan yana iya jin sautin ajiyar zuciyar da take. Zuciyarsa ta haɗe waje ɗaya, yana son ya rarrashe ta, amma kuma yana tsoron kar hakan ya ja shi yin wani abin daban. Sai dai bayan wani lokaci ya kasa daurewa zuciyar tasa, kuma bai san sanda ya kai hannu ya kamo nata cikin nasa ba. Ya ji sanda hannun nata ya rawa kaɗan, amma kuma daga nan bai ƙara jin komai ba, don taushinsa kamar na wani sabon fulo ne mai laushin gaske. Na sha wuya sosai a wajen nan. Bai zata ba, amma muryarta ta sake fitowa cikin kuka, a shirye don fitar da ɗacin da ke damunta. ‘Yan kwanaki ne kaɗan, amma na ji kamar an canza ni ne zuwa wata duniyar. Duk irin wahalar da na sha a babban gida, ba ɗaya ba ce da wannan wajen. Shi yasa ya nemi ya tsorata ni da hakan, don in yarda da shi. Ban san kuma ya zan yi ba da a ce. Ɗaya hannun nasa ya samo kuncinta a lokacin. Ya shiga share mata hawaye da babban yatsansa, yayin da sassanyen ƙamshinta mai daɗi ke juya masa ƙwaƙwalwa. Sannan a hankali ya sunkuya daidai kunnenta ya raɗa mata, komai ya wuce Lila. Insha Allah daga yanzu babu abin da zai sake shigowa rayuwarki sai alkhairi. A wannan lokacin Fadila bata san ko kuka take yi Ko kuma ƙoƙarin nemo hanyar da iska za ta shiga ƙirjinta ba. Komai yana tafiya ne daidai a cikin wannan satin. Yanzu shi da ita sun samu fahimtar juna sosai, don a cikin 'yan kwanaki kawai Adam ya yi nasarar zabge fiye da kashi 70 na waccan rayuwar da suka fara cikin sati 2. Yana matuƙar ƙoƙarin ganin cewa duk abin da zai ya ja hankalinta don ta fahimce shi, dusan da ya tashi sanar da ita cewar wancan alƙawarin da ya mata ba mai faruwa ba ne. Ba don komai ba, sai don su raya fatan su kawo Ibrahim a kansu, kuma wataƙila don a yanzu ya fahimci cewar yana son matarsa, kuma baya son rabuwa da ita. He just kept falling for her, one of the few things he think gravity can't explain. Fadila ta zama duniyarsa a yanzu. Ya gane cewa zuciyarsa ta karɓi ta ne tun daga ranar da ya fara tozali da idanunta. Abin da ya hana shi gane hakan tun a baya shine saboda abubuwa sun danne zuciyarsa, bai mai da hankalinsa kanta sosai ba. Amma yanzu da komai ya lafa, ya zama daga shi sai ita, ya fahimci ya daɗe a ƙaunarta. Don abin da yake ji game da ita yana tasowa ne tun daga ƙasan zuciyarsa, musamman idan ta kalle shi da waɗannan idanun nata da ke karya duk wani kuzarinsa. Tana ƙara shiga zuciyarsa a duk sanda yake tare da ita. Tana ƙara burge shi da kan personality ɗinta, wanda ke mannewa a zuciya da ruhin duk wanda ke tare da ita. Ba ta da magana can sosai, amma duk sanda take magana muryarta tana fita a hankali. Mantawa yake da komai na duniya sai ita kawai, ita da shi kuma a gidansu. Tsawon rayuwarsa a baya, bai taɓa saka aure a cikin lissafinsa ba, balle har ya dinga hango kansa a ciki. Amma a yanzu da ƙaddara ta kawo shi cikinsa, kuma ya saba da matarsa, baya jin zai iya wata rayuwa mai kyau a gaba idan har ba tare da ita ba. Shi yasa babu abin da zuciyarsa ke fata irin ya ƙare rayuwarsa da ita, har ma su haɗa zuri'a. Zuciyarsa ta matse da tunanin irin halittar da za ta zama combination ɗinsa shi da ita. Wataƙila mace ce ko namiji, bebin zai iya ɗauko siffar waɗannan idanun nata. Yakan tsaye da kansa duk sanda tunaninsa ya fara zurfi haka, dan ya san hakan ba abu ne mai faruwa ba, sai idan har ya gaya mata manufar wancan alkawarin da ya mata kafin ta shigo gidansa, kuma ta yarda da shi. Amma har yanzu ya gaza samun damar hakan, saboda a kullum ya koma gida ya tarar da ita cikin simple kwalliyarta mai kyau, tana jiransa, sai gwiwarsa ta durƙushe, ya rasa ƙwarin gwiwar da zai iya gaya mata cewa shi da ita yanzu abu ɗaya ne, ba zai taɓa iya rabuwa da ita ba, ko da kuwa duniyar nan kaf za ta kama da wuta. A ɓangaren Fadila, babban abin da bata gane ba har yanzu shine, me ya manufar Adam ta kyautata zamansu in har ba shi da buƙatar ci gaba da zama da ita? Me yasa zai haifar da hira da shakuwa a tsakaninsu bayan ya san zai kasance ne a rayuwarta na ɗan lokaci kawai? Me yasa zai gina ta don ya ruguza ta? Yana kallonta ne a kullum kamar ita kaɗai ce abu mafi muhimmanci da ta rage a duniya. Yana ba ta wata tsananin kulawa da ke sawa ta manta da duk wani hargitsin rayuwarta ta baya. Sannan yana mata kirkin da ya narkar da duk wani matakan da ta ɗauka a kansa da kuma kaɗaicin da take ciki a kwanaki. Ba ta sanya aka yi ba ko me ya faru, amma tun daga wancan ranar da ya riƙe ta, shashashar zuciyarta ta ture komai, ta karɓi abin da lokaci ya bata. Don in ma wasa yake da hankalinta, to ya yi nasara. A yanzu ba abin da zuciyarta ta fi saƙa sai tunanin ya za ta ji idan ya sake riƙe ta. Ta riga ta manta da wannan alƙawarin da ya mata a baya. Ta faɗa cikin yanayin da take gujewa tun farko. Dan a yanzu ko barinta aka yi da yadda ta saba da hirarsa, ta san dole ne zuciyarta ta rugurguje a duk ranar da ya tashi sallamarta. A ranar Laraba Adam ya koma gida. Fadila na tsaye a cikin falo riƙe da kaskon turaren wuta, ta juya tana ƙoƙarin zuba turaren. Bata san ya shigo ba don ƙarar muryar TV. Bata ji motsin buɗewar ƙofarsa ba, kuma bai yi sallama ba. Bai yi sallama ba ne don bakinsa ya ƙulle da ganin shigarta. Shigarta ta wata atamfa mai haske da aka watsa mata adon orange flowers, sannan ta yi ɗauri tun daga goshinta, ya kuma ɗage ta baya, hakan ya sa gashinta ya fito waje. Gashinta mai laushi yana ɗaure baƙin ƙirin da shi cikin ƙaton bun. She just looked like the rest of his life. Sai ya rufe idanunsa a hankali, sannan ya buɗe. Da ranar shine ganinsa na farko da gashinta. Ta yi kyau, ta yi masa masifar kyau. A lokacin ita kuma ta lura da tsayuwarsa a bakin ƙofar. Ta juyo da fuskarta daidai sanda hayaƙin turaren wutan ya baɗe fuskarta. Amma duk da haka yana iya hango murmushin da take masa. Murmushin da ke ruguza duk wani abu da ke zuciyarsa in ba tunaninta ba. Dole ne ma ya ajiye komai a gefe ya gaya Fadila gaskiyar manufa aurensu. Dan ba lalle ne nan gaba ya ci gaba da yaƙi da zuciyarsa a kanta ba. Ya gaji da ƙoƙarin da yake wajen ɓoye mata yadda zuciyarsa ke ji game da ita. Da haka zai faɗa mata gaskiyar komai. Amma kuma kafin nan, Sai ya tanadar wa kansa dauriya, don idan har bata fahimce shi ba, dole ne ya fuskanci juriya mafi tsanani a rayuwarsa, na ci gaba da zama da ita har zuwa lokacin da za ta karɓe shi a matsayin mijinta. Don ba zai tilasta mata ba, kuma ba zai taɓa rabuwa da ita ba. Bayan ya yi wanka tare da canza kayan jikinsa ne gabatar da sallar magariba, sannan ya kira Sa'id game da magana aikin da suke so su nemo wa Auwal. Daga nan ya fito ya nufi kicin, inda ya same ta kamar koyaushe tana ƙarasa ayyukanta. Ya kai hannu ya ƙwanƙwasa ƙofar kicin ɗin tare da yin sallama. Wa alaikas salam. Sassanyen muryarta ta amsa masa sanda ta jiyo ta kalle shi. Tana nan dai cikin shigarta ta ɗazu, amma ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta a yanzu, ta hana shi ganin gashinta. Me kika dafa mana ne? Yunwa nake ji. Ta yi murmushi kaɗan wanda yake nuna jin kunyarta. Yanayin kunyarta da ke burge shi a kullum, don abu ne da bai saba gani ba. Fadila ta ɗan haɗiye wani abu a cikin bakinta. Ta yarda yana daga jerin jin daɗin duniya a ce mijinka ya fita waje. Ban san me kake tunanin ci ba, amma dai na dafa abin da na yi tunanin za ka so. Duk abin da kika dafa shi na fi so, Fadila. Ina son duk abin da hannunki ya taɓa. Sanda ya faɗi haka, ya lura wani abu ya gifta cikin idonta, kuma a take murmushin da ke fuskarta ya ɗauke. Me ya faru? Ko dai ya faɗi wani abu ba daidai ba ne? Ganin da gaske damuwa na ƙoƙarin sauka a fuskarta, sai ya ɗebe zancen da cewa na ga abincin, amma zuwa ne na tambaye ki ko za a taimaka a zuba min. Don na ji an ce abinci ya fi daɗi idan wanda ya dafa ne ya zuba maka. Sai ta yi ƙoƙarin sake yin wani murmushin, haƙoranta masu kyau suka haska, kafin ta gyaɗa kai ta biyo bayansa zuwa dining ɗin. Ya ja kujera ɗaya ya zauna, sannan ya ajiye wayarsa akan tebur ɗin, yayin da ta ƙaraso ta shiga buɗe kwanukan don ta zuba masa. Ƙamshin fatan dankalin Turawa na filas ɗin farko ya sa cikinsa ya ɗaure, yunwa da take tare da shi tun safe ta taso. Don Allah ki gaya min makarantar girki kala nawa kika yi? Ya tambaya muryarsa ƙasa-ƙasa lokacin da ta fara zuba masa kalolin abincin. Ta kalle shi ta gefen ido, wani kallo da ya ji yana shirin mantar da shi komai, har kuwa da yunwa da ke damunsa. Ni ban yi catering school ba ko ɗaya, a wajen mami nake koya. Koya? A hakan? Ai na tabbata kin fi wasu malaman da yawa iyawa. Don haka watakila nan gaba za mu buɗe makarantar mu ma. Nan take ga wannan damuwar ta sake bayyana akan fuskarta. Ko dai yana faɗan wani abin ne ba daidai ba. Ko kuma tunani take babu nan gaban da ya ambata ne a rayuwarsu. Ta gama zuba masa abincin tare da lemon abarba mai rangwamen sanyi a kofi. Sannan ta yi niyyar koma ta ci gaba da aikinta, amma ya tsaida ta. Ki zauna ki taya ni ci mana. Ta girgiza kanta. Na ci nawa tun ɗazu. Shi ma sai ya girgiza kai. Wannan ba tsari ba ne gaskiya. Daga yanzu ko za ki ci abinci ki riƙa ci kaɗan, yadda idan na dawo za mu ci tare. Ina ga kamar hakan zai fi ko? Hukunci ya yanke, kuma ya tambayi shawarar ta du a lokaci ɗaya. Sai kawai ta gyaɗa kanta, sannan ta ja kujera ta zauna. Ta ɗauki filet ɗaya, ta zuba a kanta wata jalof ɗin makaroni mai kama da shinkafa 'yar kaɗan, sannan ta tsiyayo lemo. Amma ba ƙamshin abincin take ji ba. Ƙamshin turarensa kawai hancin da ke ɗauko mata, wanda ya haɗe ya cakuɗe da na sabulun wankan da ya yi. Ba za ki ci naman ba? Ya yi tambaya yana miƙo mata flas ɗin da ta zuba masa farfesun kifi, sai ta girgiza kanta. Idan na ci abinci da yawa zai cika min ciki. Ta faɗa a hankali. Ya lura har lokacin yanayinta bai dawo daidai ba, saboda haka ya tunanin bin wata hanyar daban. To, Adam, sai dai mu ce Allah ya taimaka. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda Adam zai saisaita al'amuran gidansa. Mun gode muku da jimirin saurare.